حينما حل البلاء جئت إليك ذليلا أناجي من لي غيرك ربي.
San kissar dai babar wacce da Sayyidina Umar ya ce, ya jama'a ku ji tsoron Allah, in ba kwa ganin Allah, Allah yana ganin ku. Duk wanda ya san yana sana'a kai ya sa zamba ko ha'inci a ciki. Masu sai da nono suna ƙara ruwa, masu sai da kaza suna ƙara kaza, to man gashi ana falaisa minna. Da ko ta mata sana'arta tana tatsan nono ta kai kasuwa. Sayyidina Umar kuma da daddare baya bacci, sai ya kewaye gari gaba ɗaya ga kowa ya kwanta, sai da ya kwanta daga baya. To da yana gan wani bai bacci ba, Allah zai tambaye shi ranar alkiyama me yasa bai bacci ba. To yana zagayawa sai ya tsaya a ƙofar wani gida, sai ya ji wata mata da tsohuwa da yarinya suna tattaunawa. Tana ce mata ƙara ruwa, in ji tsohuwa tana ce mata ƙara ruwa. Gobe kasuwa ta ce baba Umar ya hana. Ta ce to Umar ɗin ya ji mu ne ko ya san an yi? Ta ce Umar bai ji mu ba, bai sani ba, ai Allah da ya halicci Umar ya sani. Shi kuma Umar yana ji ake wannan hirar. Sai ya ce a wa gidan alama, aka yi masa alama da safe, sai ya ce a zuwa ya sallama da su. Aka ce Umar ne ya zo da kansa. Ta ce wa wani Umar? Aka ce Amir Mumin. Ta ce shugaban musulmin duk duniya ƙofar gidana, ni ko me na yi? Aka ce ki fito da ya ce ana sallama. Ta fito ya ce na ji akwai wata yarinya gidan nan. Ta ce eh wallahi jika ta ce, babanta ya rasu. Ya ce to jiya na ji ku, ka ji me? Ya ce kina umarta ta da yin zamba taki, kin ce a ƙara ruwa taki. Ita ce afuwan ya amir wallahi tallahi wallahi. Ce a'a ba ma wani wannan ya kawo ni ba. Sai jawo Asim ya ce ɗana na zo nema aure. Wannan yarinyar da ni tana cewa ka a ƙara ruwa a cikin nono a yi ha'inci a yi zamba, shine na zo ina neman da Allah ke min alfarma ɗana ya aure ta. Irin wannan yaran ne ake samun ‘ya'ya na gari su fito ta zuriyarsu. Shine Asim ya aure ta, ita ta haifi kakar Umar ɗan Abdul Aziz ta ɓangaren uwa. Yasa ake son malam za ka yi aure ka cire son rai, wallahi ka cire son zuciya, saboda baka san me za a haifa a zuriyarka ba. Ka cire son zuciya kawai malam, ka ɗauki mai addini yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, fazfar bi zati din. Kun ga dai yanzu gashi ba a duba doguwa ce, fara ce, gajeriya ce, gurguwa ce, mai kafa ce, duk ba abin da ya shafi Sayyidina Umar. Abin da ya shafe shi ya ji yarinya mai gaskiya, wannan ya kamata a ce ɗansa ne ya aure ta don ba a san me za a haifa a cikin zuriyar ba. Sai gashi an samu Umar ɗan Abdul Aziz, sarkin nan mai adalci, wanda yana kafa gwamnatinsa. Kun san hukumar da ya fara kafawa? Raddul Mazalim. Hukumar farko da ya kafa, yana yin huɗu ba ya ce to na kafa hukuma, duk wanda aka cuta ya zo a maimar da haƙƙinsa, don ba za a ɗora akan sabon abu ba sai an gyara tsoho. Duk wanda ya sa an masa ƙwace ko an masa cin zaliya ya Allah ya isa, to lokaci ya da za a maimar da haƙƙinsa, ya zo ya karɓa. Shi ne ya samu labari ana yin overload akan raƙuma a Masar. Ya samu labari ana ɗora ma raƙumi kaya mai nauyi. Sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnan Masar, ya ce ina umartar ka da ka umarci masu lodi wa raƙuma, tunda raƙuma su ne kamar tireloli a lokacin, ka umarce su cewa su rage lodi a mai da shi riɗili 600. Duk wanda ya ƙara ma raƙumi fiye da riɗili 600 zan hukunta shi don ya yi zalunci, kuma na san Allah zai tambaye ni akan waɗannan raƙuma da ake ɗora musu kaya fi ƙarfin su ranar alkiyama, tunda ni ne sarkin musulmi, su ma suna da haƙƙi a rage musu nauyi. Umar ɗan Abdulaziz kenan.